Musamman wato ma babban malaminmu kuma babanmu, wato Sheikh Usman Isa Taliyawa, ziyara ta musamman a matsayin karramawa. Kuma da na ce babanmu, lallai babanmu ɗin ne. Kuma da na ce malaminmu, malaminmu ɗin ne, don na yi karatu a wajensa. Na yi karatu a kusan shekaru 37 da suka wuce. Na yi karatu a wajen malam, karatu musamman ma nahau, lokacin ina Bauchi. Na ɗan zo hutu irin na ɗan sati 2 nan da yake akwai ɗan shauƙin karatu ɗin. Yan wannan hutun na ce to ba zan yi bashi haka kawai ba, dole na ci gaba da karatu inda ɗora. To kuma tun kafin nan dama malam malamin mu ne, muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa tsawon rai, Allah mai albarka, Allah ya ƙara masa lafiya. Akar makalla, malam zai gabatar da bayani na ziyara din.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka shina, yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1400.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, jagorar wannan ziyara, sanannen malami a ƙasa da ma duniyar Islama duka, da al'ummar da yake tafe da su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko kan buɗe da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya mana halitta ta farko irin ta surar Annabi Adam alaihi salam, a matsayinmu na Bani Adam. Bani Adam wanda Allah ya fifita su, ya karrama su, ya sa annabawa da manzanni a cikinsu. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara fifita mu da karrama mu, ya zo da mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ma khaira ummatin ce, wanda an mata washi iri-iri. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da mu a wannan zamani da muke ciki, ƙarnin da muke ciki, shi ma ƙarni ne wanda Allah ya ba shi karamomi iri-iri masu yawa, ya ba su kyaututtuka, darajoji wanda zamuna annabawa ma babu irinsu. Kowane annabi da irin mu'jiza da ake ba shi. To waɗancan annabawa, mu'jizojinsu da karamomi da ake wa al'ummarsu da daɗinsu iya daidai da wancan zamanin ne, amma bai haɗa da jin daɗi irin na rayuwarmu yanzu ba. Ko shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga ƙarshe, a ƙarshen ma babban abin hawansu raƙumi ne, da shi suke yaƙi, suke shiga ko'ina, shi ne maƙurar ɗaukakan abin hawa. Sannan in aka dubi mu kuma yau, ba maganar raƙumi ake ba. Annabi Suleiman da aka ba shi jirgi wanda aka ce guduwuha kaza kaza, rawahuha ma shahrun. To mu jirginmu da Allah ya ba mu, guduwunsa da rawahunsa ba na shahrun ba ne, na sinuna ne. To saboda haka kuma duk mu'jiza ce wanda Allah ya baiwa Annabi Muhammad. To shi mubasharatan ba shi zamaninsa ba wannan shine damuwarsu ba. Ba damuwarsu shiga motar, shiga jirgi ba ne. Damuwarsu sanda suka zo duk duniyan babu kaɗaita Allah. A kaɗaita Allah, a karɓi musulunci, Islam ya zauna a doron duniya shine bukatarsu, wadda babu gaba da ita. Ƙololuwar abin da suke so kenan. Sai ya zama ko da mutum zai mutu, wani zai mutu take, wani kuma ya je ya tsaya gurbin don addini ya kafu, ko da zai mutu. To mu muka zo muka samu addini na a kyauta. A zamuna da suka shige, wani ya yi bayani a cikin magabata tare da wasu manyan magabatan wurin. Ce musu da ma su ma sun samu zuwa lokacin sahabbai mana. Wannan ya tsawata masa sosai, ya masa harara. Ce Allah ya kawo ka lokaci mai sauƙi, ya baka addinin musulunci a cikin kyauta. Baka yaƙi kowa ba, kowa bai yaƙe ka ba. Baka sani ba da wancan lokacin ne ko ka yi ridda. Akwai wanda suka yi ridda saboda wahalhalu, Allah kaɗai ya san yawansu. Ba za ka gode wa Allah da ya baka komi a kwanciyar hankali da natsuwa, ba wahala, ka zo ka same shi, zuriyarka duk suka ɗauka, kowa duk wanda ke bai da kai musulmi ne? Sai ya dawo da tunaninsa, ya ce ya tuba daga wannan kuskuren da ya yi wa Allah, bai masa godiya da irin yanayin da aka datar da shi ba. To alhamdulillahi, zamaninmu zamani ne mai ɗaukaka sosai, mai kyaututtuka wanda sun fiye ƙirga.
Ko da waɗannan littattafai da muke da su zamanin baya can babu. Ina tunani 1960 zuwa 61 a nan gari ana tafsiri duka-duka. A wanda na san inda ake tafsiri wuri uku ne: ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe, da kuma ƙofar Alhaji Adamu Fandaya, da kuma ƙofar Alhaji Yakubu. Nan ne ake tafsiri 1961. To, na ƙofar Alhaji Adamu Fandaya da Alhaji Mamman Yola duk a haɗe suke wuri ɗaya, masallaci guda. Lokacin muna matasa sosai. Ina cikin masu zuwa mu je can Tudun Wada mu ɗauko ƙur'anin tafsirin da hannu aka rubuta shi, nassin ƙur'ani da baƙin tawada, sharhi kuma da jar tawada. Kaya guda akan faifai. Malamin ana kiransa Sheikh Buba Muri, daga Jalingo Muri ne ya zo nan, ya dawo nan. Idan mun je a faifayen ni nake ɗauka a kai, shi malamin yana gaba ina bin baya, wasu kuma muna tafiya tare. Zuwa yi tafsirin a ɗaure kuma a mai da su gida. Ranar rufewa muka je gidan Alhaji Umaru, baban Yaya Umar marigayi, ba kakan gwamna na yanzu ɗin nan. Lokacin kwabbai masu ƙofa su ne za a jera su da irin kirtani nan da ake ɗinkin buhu da shi. A jera, a rataya mana nan, a rataya mana nan. Su za mu zo da su wuraren tafsirin a kwance a raba almajirai masu tafsiri. To, har aka zo ga fara yi da littafi rubutacce na Jalalaini. To, yau kuma ga shi shi ɗin ma ana so a wuce shi. To, ko da kullum mukan ba da shawara, ko da an samu damar wuce shin, to kar a wuce shi, a bi shi. Domin matsaloli ne na duniyar. Ci gaban da ta kawo za ta iya ƙwacewa kuma ita. Rana ɗaya sararin samaniyar rigimansu za ta rikita shi gaba ɗaya, ka rasa ma inda ka fuskanta. Littafinka kuma ka watsar. To amma littattafai mu kakkaɓe musu ƙura mu ajiye. Na zamanin ko mai sauƙin mu riƙe muna yi. Yanzu ga shi wannan da su muke yi. Sai da ma kawai shi kwanan nan na ba da shawara saboda masu buga, na ce in za a sake buga shi. Yanzu wannan mujalladi huɗu ne. Ya yi nauyi da yawa irin a ɗan ƙara mujalladai biyu su zama shida, a rage nauyin. Yawwa, Idahul Ma'ani, wanda Abubakar wani Babarbare a Borno nan Bama ya yi. To kaga yanzu ba ma kowa yake riƙe littafin ba. Akwai ma matasa da za su zo su zauna haka babu ko takardar ma ko ma kwamfutar ma babu. In ayan ne za su karanta, in hadisi ne ma za su karanta, sauran bayanan malamai ma za su yi. Amma su ma kullum nakan ba su shawara su riƙe. Domin ka riƙe, al'umman da ke kewaye da kai za su samu abin da za su je su yi bita, su yi nazari su kuma. Amma don kai kawai da ƙwaƙwalwanka ka yi ta kira, ka yi ta kira, kana kira an gama kenan an tashi, babu abin da za ta fi da shi gida. To, sauƙin yana kawowa kusan yana kashe himman ɗalibai. Amma in ana riƙe littafi, kowa ya riƙe, a zo wuraren gyare-gyare, a yi wasali wata jumla, a karanta ta, ɗalibin ya ji yadda ake karanta ta a larabcin, in ya koma zaurensa ba zai iya maimaita ta ba, a ce masa to ku yi wasali. To wannan duk tambihi ne akan ƙara farfaɗowa ta yadda za a ilmantu, ya zama dai ana ƙaruwa kullum koyaushe. Sannan kuma alhamdulillahi, zamanin da ya shige can, duk inda muka kai ziyara, mun zo ziyaran wani malami daga cikin malaman da muke tare da su, sai ya rufe karatu. Sai tun da malam ya zo, sai malam ya mana bayani kawai sai a tashi.
To, duk ƙoƙarin da kai don ka zo kai ma ka ƙaru, ba zai yadda ba. To kaga wannan wayon ma duka zamani ya fito da shi. In ma ka karanta a fadar ka kai kadai, a ɗakina kuma ina ji ɗaya bayan ɗaya. Kuma nakan bi daban-daban, duk tafsirin nakan bi. Kuma inda na ga akwai wani gyaran wasali ko wata jumla ko wata matsala, zan yi alama. Shi yasa yawanci ban cika rabuwa da irin waɗannan littattafai da ba rubuce-rubuce ba. Da biro zan rubuta, duk wanda abin ya shafa sai in buga masa in ce wuri kaza, kamar yadda kai kaza kaza, mu da ga yadda ake fassara mana shi. To shi ma sai ya yi godiya, sai ya ci gaba da tafiya. To saboda haka muna faɗakar da kullum ci gaba da yi a littafin yana da kyau. Don akwai ko da tafiya ma, in saurinka ya cige al'ummar taka, to sai tafiyar ta wargaje. Amma aka rungumi tafiya ana tafiya tare, to da sauƙi da wahala duk kuna tare, ba abin da zai buwaye ku. To alhamdulillahi, in muka dawo ta shi Malam Ibrahim Daurawa, a Facebook da WhatsApp da me duka nakan dudduba. Wani lokaci nakan duba har ƙarfe 1 ina duba. Idan na rufe in ce to yanzu da ma alwala na ina ta nafila bai fi lada ba ne? Sai ce to yadda na ga wasu kuma suka yi ɗin, wanda nake gani ya kamata in ba su shawara. Kaga misali mutum ya ɗauko kamar Shehu Dahiru Bauchi, Shehu Sharu Ibrahim Gongi, waye waye, ya sa su a gaba, ya tsaya nan baya, yana musu suka, yana kushewa, yana ɓatawa. Sai ga shi kuma meye ribarsa? Shi ma daga wancan ɓangaren a samu wani shi ma ya ɗebo irin waɗannan malaman, shi ma ya sa su a gaba. Kuma duk dubawan ban ga Kiristoci na yin haka ba. Sai nakan tuntuɓi wanda abin ya shafa, ce to ko ma dai Kirista kaɗai ma su ga ga abin da muke yi, ko ma da muke da'awan Ahlus Sunna muke, wanda muke ƙoƙari mu gyara musu tafiya, mu tafi tare da sunnar, wannan aikin shi ma sunna ne, zage-zagen da ɓace-ɓacen. To da sauran duka kuma ana dai tunatarwa, ba za a ce gyara rana ɗaya za a yi ba. In kai bayani 10 ka samu ɗaya, kar ka sai ci gaba da yi. To saboda haka wannan ma ina isar muku da saƙo, ci gaba da yin ƙoƙarin yaƙin wannan, ba sai mutum ya ɓata wani. Nakan gani duk suna bayanan, nakan gani kuma ina jin daɗin yin bayanin da suke yi. To a ci gaba da faɗakarwa akan irin waɗannan matsaloli. Mu tabbatar hikiman da aka ce a yi kira, bil hikmati wal mau'izatil hasanati, to za ka gyara wa kowa ɓarnansa ba tare da ka ɓata masa rai ba, ba tare da ka ɓata masoyinsa rai ba, ba tare da ka jawo martani a kanka ba. Duk abin da mutum ya hukunta wasu da shi, Allah zai jarrabe shi, shi ma wasu hukunta shi da shi. To saboda haka kun ga ko misali yanzu abubuwan da za a yi ɗin haka ɗin suke mafi yawa. In an dubi Sheikh Nasiruddin Albani da yake ya yi bayanai masu dama, kuma kusan shi ne farkon wanda ya ta bayanai tun matsalolin duk da kaushi da duhu, yakan samu mu'arala da yawa. To bayan ya yi matsaloli da ya wayar da kan al'umma da ingancin hadisai da wasu matsaloli da sauransu, amma duk da haka ai kaga wasu sun sake wallafa littafi a kan shi Albanin. Littafi ma aka ce masa Tanaqudatul Albani, warware juna na Albani. Idan yana son ra'ayin abu, sai ya inganta hadisin ka a nan. In ba ra'ayin wannan abun matsala yake so ba, sai ya rusa ingancin adalcin hadisin ka a nan. Suka ƙirƙiro da akwai da babu dai aka haɗa. Ala kulli halin, ɓarna duk inda aka yi ta, ba za a kwashe ta duka ba ta yi ɓarnan ba, dole za ta yi. Akwai wasu kuma dama aƙidar su a yi wannan ɓata irin wannan, su Sheikh Nasiruddin Albani ne, in ba masu aƙidar ingancin hadisi da kuma sanin inda duniyar addini ta fuskanta ba. To wannan ma duka abin a hanga ne, sanda duk za a gyara, to a dubi yadda ba za a hasalar da wanda bai gane ba. Shekarun baya ina zaune nan ina duba, sai na ga Dr. Ibrahim Jalo ya yi fatawa, tambayoyi da wani ya yi, sai ya ba su bayani mafi yawa yadda Hambaliya Saudiya suke fatawa. To sai da na gama sauraro sai na buga masa, a ce, "Dokta, yadda nake so in baka shawara, tun da an cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, kullum mutane sai an wayar musu da kai, an ilmantar da su ne za a zarge su da laifi. Idan ɗan Najeriya yanzu ya yi fatawa, ka masa bayani, ka masa fatawa da yadda aka rubuta a Iziya da Risala da Askari da Muktasar tukuna da farko, sannan ka biyar da wannan ya zo daga baya. In baka yi haka ba, sai ka ja aya, ka ja hadisi, sai ya ɗauko Iziya ce, to ga abu nan a cikin Iziya, a ce a jawo mana wani abu da ma a ce shi ne daidai." Su kuma sai su runguma Iziya na ita suka samu ana karatu iyaye da kakanni, sunanta suke ji. Da can ma 1975 muka fara karatun ATC Higher Islamic. Bayan mun je Kano mun yi shekaru da yawa, ɗalibta da nahawunmu da balaganmu da fikunmu da komi, ba mu ma ɗauka hukunce-hukuncen alwalan da wankan da sallan ma cikin Alkur'ani aka ɗauko ba. Sai da aka fara shiga madaris na zamani, aka fara fahimtar duk abubuwan nan ne uwar take, aka kwaso aka yi waɗannan. To saboda haka in ka musu fatawan da suka sani, ka gama da su. Amma fa a hadisi kaza ko masabar kaza ko bayani kaza ga yadda aka ce. To ka ɗaure shi, ka kawo masa abin da bai sani ba kuma ya ƙaru da shi. Kuma daga nan shi ma ya tashi irin wannan hikima ɗin. Duk yana daga cikin du'a bil hikmati ne. To alhamdulillah, shi Malam Daurawa, shi ma ina ji karramawa da ya mana na Gombawa, ban yi tsammani akwai jihar da ya musu irin wannan takrimi ba. Daga wancan lokacin yana musu ya zo tafsiri, ko da ma nawa ne kwanakin da dai suka yi, wani lokaci larurai sukan bambanta yawansu da sauransu. A ce amma kullum sai an yi. To ban yi tunani akwai jihar da aka musu wannan karramawan ba. Kuma ban yi tunani da rana tsaka ne ba tun alfijir aka ɗauko tafiyar ba, da abun ya yiwu ba. Ai ya je gurare da yawa ya yi wa'azi. To ba za ka girgi ya yi wa'azi sau 15 ba ma a jere a wurin kamar yadda ya jera 25. To saboda haka ma Gombawa muna godiya. Muna godiya wa Daurawa da Kanawa. Wannan wa'azi da aka mana, zaɓen Gombe da aka yi, mun san duk abin da za a yi a Gombe, akwai wanda za a yi wa abun a Kano. Amma aka rufe ido aka bar Kano aka zo nan. Ba mu ma yanzu mu ga mu rufe ido mu bar Gombe mu tafi wani wuri ƙasa da shi, kamar sai mun daure ne. Taliyawa nake hakimi, sai na yi wata 2 wata rana ban je ba.
Sai dai malam, har yanzu a baƙo yake ba Gombe.
Na?
Har yanzu a baƙo yake a Gombe.
Shi ɗin ne?
Eh.
To me ya faru? To saboda
Shek, ka taɓa ba mu wata ran da ka je wajen tafsiri.
Na.
Kai shekara 21.
Na.
Ka ce irin wa'azin da ake wanda za a ci mutuncin wannan, na gaban ka su dariya, na bayan ka su kuka. Wannan ba wa'azi sunansa, sunansa ka more. Ka more ta hanyar sa ma wasu baƙin ciki, kuma ka more wajen sa wasu farin ciki.
Ƙwarai.
To wata ran kuma juyawa za a yi.
Ƙwarai.
Waɗanda kake gaya kake cin mutuncin wasu suke dariyar nan.
Haka ne.
To waɗancan suke baƙin ciki, wata ran za a juya.
Ƙwarai.
Su kuma ya zama waɗannan da kake gaban naka.
Haka ne.
Su za su yi baƙin cikin, kai ma ana maka abin da ake maka, waɗansu kuma suna dariya. To na riƙe wannan jumlar da kyau. Ba daga cikin hikimar wa'azi a ta kama sunayen mutane ana ɓata su, ana faɗa. Gunki ma Allah ya ce kar a zaga, wala tasubbu allazina Min dunillah.
Ƙwarai.
To da hikimar da ke cikin haka.
To wani abun ba ko ba zagi ba ne ma, bai dace a fagen wa'azi ba. Yanzu ana wa'azi ce wani minista a Abuja Ya yi kaza. Wani sanata Abuja ya yi, ba daidai ba ne. Ai an ci mutuncin jinsin ministocin duka. To akwai wannan. Kuma kullum abu mai kyau mai daɗi, wai shi zai sa mutum ya dariya shi kaɗai. Wata rana ina zaune ina sauraron fatawan da ake yi, wani ya tambaya, idan mutum ya tafi zai yi tafiya.